Mita 94.7 Guarantee Radio, hasken al'umma. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin da yake kawo muku al'amuran wasanni tun daga matakin gida jihar Kano, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin za mu fara ne da fagen wasan ƙwallon hannu, inda tuni aka shiga wasa zagaye na biyu, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙungiyar ƙwallon hannu ta Kano Pillars ta dawo samun nasara biyo bayan rashin nasara da ta yi a wasan farko. Kowace ƙungiya ta iya dokewa? Idan aka biyo mu sannu a hankali za ku ji yadda shirin yake. Sannan kuma za mu dawo mataki na wasan ƙwallon kafa, inda za mu tafi matakin gida jihar Kano. Za a fafata a wani babban wasan sada zumunci tsakanin ƙungiyar marubuta labarin wasanni ta jihar Kano Swan da kuma ƙungiyar masu gabatar da shirye-shirye. Duka dai wasa ne na jami'an yada labarai domin taya dan uwa abokin aiki Saminu Rabi Makafin Dala murnar angwancewa da zai a gobe idan Allah ya kai mu a filin wasa na Kano Pillars da ke unguwar Sabon Gari. A wannan rana za a ci gaba da fafatawa a gasar cin kofin WAFU ta 'yan ƙasar shekaru 17 ta matakin nahiyar Afirka ta shekarar 2024 da birnin Accra na ƙasar Ghana yake karɓar bakonci. Inda tun a yammacin jiya ƙasar Ghana ta raga-raga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ivory Coast da ci 5-1, yayin da ɗan wasan ƙasar Ghana ya tafi da kyautar nan ta man of the match kenan. Daga mataki na nahiyar Turai za mu fara da gasar Firimiya ta ƙasar Ingila, inda a mako ko in ce a wata mai zuwa ne ake sa ran ƙungiyoyi daga gasar Firimiya ta ƙasar Ingila za su kaɗa ƙuri'ar amincewa ko ƙin amincewa a ci gaba da amfani da na'urar da take taimaka alƙalin wasa, ina maganar VAR, kamar yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolverhampton Wanderers ta miƙa ƙudurin a hukumance. Za mu kalli gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, haka zalika za mu je ƙasar Italiya domin an fafata a wasan ƙarshe a gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasar wacce aka fi sani da Coppa Italia. Muna ɗauke da tarihi-tarihi har ma da tun sanda aka fara waccan gasa da kuma ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya lashe gasar, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ita ce a mataki na farko ɗauke da ƙwallaye ko in ce kwafa-kwafai guda 15. A ƙarshen shirin za mu je gaba ta ƙarshe, fagen zawarcin 'yan wasanni har ma da masu horarwa. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin tare da ni Ashiru Rabiu Gidan Tudu. A gefe guda kuwa muna tare da Malam Aliyu Umar Adam har ma da Nura Akrami Tarauni, waɗanda za su dafa a mataki na fashin baƙi. Nura Akrami Tarauni da Malam Aliyu Umar Adam, sai a yi sallama tare da masu sauraro har ma da kallon mu kai tsaye.
To alhamdulillah, masu sauraro, assalamu alaikum, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Malam Aliyu Umar Adam.
To masha Allah jama'a, assalamu alaikum.
To za mu fara ne da fagen wasan ƙwallon hannu a gasar Firimiya ta ƙasa Najeriya mai daraja ta farko, ko in ce gasar Firimiya a fagen wasan ƙwallon hannu mai daraja ta farko wacce aka fi sani da Andoba, wanda birnin Benin na ƙasar na jihar Edo yake karɓar bakonci. Ƙungiyar ƙwallon hannu ta Kano Pillars bayan rashin nasara ta yi a wasan farko ta dawo samun nasara, inda ta doke masu da riƙe da kambun gasar, ina maganar Niger United, da ci 21 da kuma 18 a wasan da suka fafata a yammacin jiya, yayin da ƙungiyoyi ne da dama suka fafata a wasanni. Daga ɓangaren maza kuwa Remo Striker ta doke Correction Boys da ci 33 da kuma 32, yayin da wato ƙungiyar Tajaramin Academy kenan ta doke ƙungiyar D Defenders da ci 36 da kuma 28. Mu dawo ga ɓangaren mata, inda Imo Christopher ta yi rashin nasara a hannun Rivers Queens da ci 33 da kuma 29. Wannan shine dai wasu daga cikin wasannin da aka fafata a yammacin jiya, har ma Defenders Babies ta doke Plateau Peacock da ci 28 da kuma 20, yayin da Siseda Babies ta yi rashin nasara a nan Safety Babes da ci 33 da kuma 23. Waɗannan kaɗan daga cikin wasannin da aka fafata, Malam Aliyu Umar Adam, a fage na wasan ƙwallon hannu, inda tawagar jihar Kano ta yi samu nasara biyo bayan rashin nasara da ta yi a wasan farko.
Ita za ka iya ganin cewar ita wannan, ko in ce su wayannan duka nau'in jerin gwanon gasukan, za ka iya cewar kusan har yanzu dai ƙwallon ƙafa ita ce kan gaba, amma ko babu komai yin yana da matuƙar alfanu. Watan wata rana za ka iya ganin ta dawo hayyacinta har an iya samun abubuwan da ake so, la'akari da za a ga dama.
Ba wai baƙon abu ba ne, musamman a nahiyoyi daban-daban, musamman nahiyar Turai. Za ga duk ƙungiyar da aka ce tana da ta ƙwallon ƙafa, za ka samu duka nau'ikan jerin gwanon wasannin za ga suna da takwarorinsu. To babu shakka gaskiya wata ɗan bace, duk da akwai ƙalubale-ƙalubale da za ka iya lasaftawa idan gaɓar ƙalubalen ne, la'akari da za ka ga cewar gasar na farko har yanzu akwai ƙarancin tagomashi, kamar baƙo-baƙo ce, mutane ba su gama sabawa da ita ba.
Ƙwallon hannu.
Yau to kaga za ka iya cewar gaskiya har zuwa yanzu da sauran na aka ba, amma farawar da a ce ba a yi gara a ce ana yi, watan wata rana za ka iya ganin cewar za a kai matakin da ake so, za a kai gacin da ake so. Kuma ƙalubalen shine bai wuce akan masu shirya gasar lallai su yi mai yiwuwa wajen cusawa mutane ƙaunar wannan abin da kuma yin abu mai kyau, tsaftace abu da kuma gyara shi ta bigiran da ya dace, zai taimaka wajen ƙaruwar tattalin arziki da shauran abubuwa da irin rashin ayyukan yi da matasa ba su da shi za ka gani. Amma ya zuwa yanzu za ka ga wani idan yana da nasibi a ƙwallon ƙafa, wani kuma a ƙwallon hannu yake, wani ma ƙwallon kwando ne da sauran dai nau'ikan wasanni a shi.
Da sauran nau'ikan wasanni, babban mai horar da 'yan wasan ƙwallon raga na rairayi na matan Najeriya, Mr. Kayode, ya bayyana ƙwarin gwiwarsa a wasannin neman cancantar shiga gasar cin kofin Olympic da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa zai karɓi baƙunci a shekarar 2024 nan da muke ciki. Za a gudanar da wasannin share fagen ne a ƙasar Morocco daga ranar 19 zuwa 23 ga watan Yuni. Babban mai horarwar ya ce za su yi sansani a Accra, Lome da kuma Cotonou kafin su tafi ƙasar Morocco don buga wasannin share fagen. Togar Najeriya ta mata ta samu sarƙar tagulla a gasar Afirka karo na 13 da aka yi a ƙasar Ghana. An baiwa masu masaukin baki ƙasar Faransa tikiti kai tsaye, yayin da ƙasar Amurka, wacce ta lashe gasar ƙwallon raga na rairayi ta shekarar 2023 ta duniya, ita ma ta samu tikitin kai tsaye. Hukumar wasan ƙwallon raga ta duniya ta ce ƙasa ɗaya ce daga matakin nahiyar Afirka za ta samu tikitin buga gasar cin kofin Olympic. Malam Nura, kake kallon kalaman mai horar wannan? Ya ce yana da ƙwarin gwiwar za su samu tikitin fafatawa a gasar cin kofin Olympic kafin su tafi ƙasar Morocco. Ya ce za su yi sansani ne a birane da dama da suka haɗar da ƙasar Togo a kafin su huce wato ƙasar Morocco, har ma da Accra. Duka za su yi sansani a can su ci gaba da shirye-shiryen tunkarar wasannin share fagen, yayin daga ƙasa ɗaya ce za ta fito daga matakin nahiyar Afirka.
To gaskiya wasa irin na ƙwallon raga, kamar yadda aka faɗa cewa Na rairayi, so Beach yanzu muke tashi muna karɓa, ka gane?
Ga wannan na rairayi. Beach.
Kuma ƙasashe irin na Larabawan nan za ga kamar sun ɗan fi mu mai da hankali akan irin waɗannan abubuwan gaskiya. Yanzu ƙasa ɗaya ce za ta ci, inda za su je su fafata baya wuce ƙasashe ka ga guda shida haka za su fafata, a ciki ɗaya zai za a ɗauka. Sannan maganar abin da yake cewa za su yada zango a wasu wurare, ai a Maroko za a fafata. Kamata inda za ka yada zango irin su Tunisia ne, irin su Libya, saboda ƙasashen Larabawa ne, ka saba da su ma yadda suke.
Kaga dai a nan kaga Accra ne, Lome, Togo, Badagari.
To shine. To ka gani, yanzu ka zo wani yanki ne daban, kamata a ƙasashen Larabawa za ka yada zango. Ai ka kalli ko a ƙwallon ƙafa, manyan ƙasashen nan idan za su fafata da ɗan Afirka a wasan sada zumunci, sai su kira makamancinsa ɗan Afirka, sai su dinga fafatawa da shi. Amma zai sa su saba da yanayin da 'yan wasan Afirka da ya suke, sai a ƙara ɗaukan wani abu sai a kalla. To kamata ya ce a ƙasashen Larabawa ka je Tunisia, sai kai kamfin a nan, sai ka ga ya yanayin yake, ko Algeria.
Ko Algeria, Libya.
Yawwa, sai ka ga ya yanayin yake, ka ɗan fafata ma wasanni da ɗan Larabawan nan, ka ga ya tsarin su yake, ya abubuwan su yake, duk yankin su ɗaya, irin abin da zan ce yanayin su, weather ɗin su duk iri ɗaya ne. So za ka saba da irin wannan. Amma in ka je Ghana, duk irin weather mu ce, ba abin da ya canza.
Wato yanayin mu ɗaya da su.
Yanayin mu ɗaya ne, duk ba a canja ba. So amma dai gaskiya kamar yadda ya faɗa, magana ce ta ƙwarin gwiwa, amma sai an yi da gaske. Mutum ɗaya ake nema ya je Paris, sai an yi da gaske matuƙa, sai dai fatan alheri.
Sai dai fatan alkhairi. Daga mataki na wasan ƙwallon ƙafa kuwa, Malam Aliyu Umar Adam, za mu kalli matakin gida jihar Kano. Tuni aka shirya wani babban wasan sada zumunci domin taya ɗan uwa abokin aiki Saminu Rabi Makafin Dala da ke gabatar da labarin wasanni a gidan rediyo Vision kenan, musamman yadda zai angwance a wannan makon idan Allah ya kai mu. Wasan zai kasance ne tsakanin ƙungiyar manema labarin wasanni ta ƙasa reshen jihar Kano, Swan, da kuma ƙungiyar masu gabatar da shirye-shirye, ina batu akan DCA kenan, wanda Malam Aliyu ban san ɓangaren da Zai fafatawa wannan wasa ba, kowane ɓangare muna ciki. To a ranar Juma'a 17 ga watan Mayu a filin wasa na Kano Pillars da ke unguwar Sabon Gari da misalin ƙarfe 4 na yamma wasan zai kasance, yayin da wasu daga cikin 'yan wasannin na ƙungiyar Swan akwai irin su Jabir Hassan, Abubakar Sadiq, AA Chico, Ismail Abba Tangalais, Kamil Muhammad Jamil, Awwalu Soja, har da Ango Saminu Rabi Makafin Dala da kuma Muhammad Wasilu Kawo Yamalash. Akwai irin su Abba Tukuntawa, Abba Minal, Ibrahim London Boy, kai har da ni kaina Ashiru Rabi Gidan Tudu. Daga ɓangaren DCA kuwa akwai irin su Rabi Kofan Mazugal, Abdulrazak Sani Darma, Buhari Otoro da dai sauransu. Malam Aliyu Umar Adamu, wancan makon ka ce yaro ya girma.
Ƙwarai da gaske. To kaga wannan batu ne na abin da ya shafi farin ciki, murna, taya ɗan uwa abokin aiki cewar kaga a iya cewa ya shigo sahu, kamar kuma yadda ka faɗa dama ai akan ce wai shi yaro daga yaro yake fara sai ga ya zama babba. To kaga za a iya cewa gaskiya batu ne na farin ciki da murna, sannan kuma za ka ga su kansu gaɓar waƴanda za su je kallo su shaida an taka wannan ƙwallon, za ka iya ganin cewa kaga wata dama ce, ba mamaki wane da su wane da su wane jinsu muke ba mu taɓa ganin su ba. To kaga wannan dama ta iya samuwa, za a iya yi. Sannan kuma za ka ga cewa a irin wannan wasan za ka iya ganin cewa duk wasu abubuwa za a ƙara bayyana su tare da cewar duka dai farin ciki aka haɗu ake. To gaskiya dai da fari muna fatan yadda za a yi lafiya a tashi lafiya. Sannan kuma idan ka duba ka kalla a gefe guda, abin zai baka dariya don za ka ga masu rikici ba a cikin ƙwallo. Amma dai a cikin filin za ka gani kai kanka za ka kashe kwarkwatar idanunka a karan kanka. Shi ma Nura Akarami ban sani ba, na ga ya atisaye sosai.
Saboda haka sun ce Onana ne.
To, kai ka faɗa dai. To saboda haka Muna fatan mu ga cewar an murza leda kamar a nahiyar Turai.
wasu na ce ai.
Za dai mu kasa idanu mu gani. Kuma in wani ya tambaye Eh, eh mana, ai ido da kafa duk su za su yi aiki.
Aka baza dai kafafuwanka ya za ka ce za ka
In wani ma ya tambaye ni a wani ɓangare nake, zan iya cewa ni ko ina ma ina nan.
Ai ga angon ma yana ƙoƙarin shigowa, bari mu ji.
Yawwa, to Ruben Dias.
Salamu alaikum. Ango Saminu Rabi Makafin Dala.
Mm.
Na muna godiya. To ga shi muna kan gabar tattaunawa akan wasan da aka shirya domin taya ka murna tsakanin ƙungiyar Swan da kuma DCS na jihar Kano a filin wasa na Sabon Gari na Kano Pillars kenan. Yaya ƙarin hasken da za ka yi mana dangane da wasan?
Eh to ka san shi wannan abu ne karo na farko da ba a taɓa yi ba.
Na.
Ka ga zan iya cewa kamar mu masu gabatar da labarin wasanni, mu da ma akwai ƙungiyar mu muna nan muna gudanar da wasanni.
Na.
Kuma ka ga zan iya cewa su DCA ɗin nan majority yawanci yanzu ake ƙoƙari ta kamar a yi wasan. Kuma ka ga zan iya cewa kamar su ma suna da 'yan ƙwallo. Duk saboda wato a taya murna, ka ga biki na kamar bikin Ashir ne, kamar bikin Aliyu ne, kamar bikin Nura Akarami ne.
Gaskiya ne.
Za a haɗu a taya juna murna. Kuma kaga kamar yadda su ɗan uwa za su kasance, musamman ma shi kansa goga ka san aiki. Malam Abubakar Sadiq da kuma irin su Jabir Hassan, har da irin su Wasu Kawo duk za su kasance a cikin wannan fili.
Ga su Tangalash.
Amma da shi kansa Ismail Abba Tangalashi, ka san zan iya cewa girma ya mai yawa yanzu. Saɓanin da daga lokacin
Eh, ai masu rikici ba dama na faɗa ai.
Kuma dama ce a gare ka da za ka zo gobe ka zo da shi. Akwai mutanen mu da yawa da ba a jin muryoyinsu a rediyo wanda yana da kyau. Kaga zan iya cewa a gobe mai kallo yana so ya zo ya ga wannan, ya masa tambaya ma baki da baki cewar wane ba ma jin ka, ina ka koma.
Gaskiya ne.
Kaga ya fi wannan tambayoyi da kake yi. Kuma dangane da wasan kaga su ɓangaren zan iya cewa su ma suna da shirye-shiryen su, kamar a shimfiɗar shirin nasu ka ce kamar kai baka san a ina za ka buga ba, ni kaina ban san a ina zan buga.
To ai ka gane yanayin aikin namu kowane ɓangare kana nan.
Yawwa.
Amma dai wataƙila in taimaka wa DCS, ta san ba su da 'yan wasanni.
Eh, ai ka san zan iya cewa akwai ko ciyaman ɗinsu ne, na san lamba 10 ne mai kyau.
To.
Wanda kaga irin su Darma duk suna taka ledar. Har ma akwai irin su kaga zan iya cewa Maryam Jamil Baba.
To ai wannan ita mai horarwa ce.
Yau ka kamar yadda kunji a gidan rediyo take ita ma ce lamba 10 za ta sa irin wato Rabi a nan. Haka lamba 10 guda biyu. Kaga an san gasa ba kuma abun nan.
Gaskiya ne.
Muna fatan masu sauraro da masu bibiyar mu a kowane lokaci da su kasance a filin wasa.
Na Sabon Gari Stadium a gobe wanda ake sa ran za a yi wannan ƙayataccen wasa. Kuma Aliyu Ayuba Anas.
Saminu ya Ya sauka.
Ya fece.
A Malam Nura, duba da muna da tirin labarurruka, dan uwa abokin aiki dai Saminu Rabi Makafin Dala, a madadin goga kasan hanya Abubakar Sadiq, shugaban wannan teburi, muna masa fata alkhairi, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu halarci wancan wasan domin ma mu ba da iya ta mu gudunmawa.
Insha Allah, kuma wannan dama ce, kaga karan farko da aka yi na nan Garanti, masu sauraro da masu kallon mu da an zo an gaisa an yi waye. So wannan ma dama ce, so a zo a gaggaisa da masoya, a gaggaisa a yi komai. Kaga akwai inda na nemo kama ina Ashiru, ina Ashirin ce ga yi can a ne. To haka masoya za a ce ina wane, ina wane.
Da na san yan bal in suka je filin wasa na Anfield
Yawwa, suna ƙoƙari matuƙa da gaske. To kaga da ce ina Ashiru, can ana kiranka, can ana kiranka. So masoya dai gobe dama ce da za a ƙara haɗuwa a gaggaisa da waye. Kuma na ji kana cewa Onana, ai kai ka san shirin, ka sani, kuma zan faɗa cewa ka san Suwan ba ma rashin nasara. Kaga 3-3 a wancan, muka doke waɗancan na Goron Dutse, muka ƙara tafiya gidan gyaran hali, shi ma muka ƙara dokewa. Ka san Suwan ba ta rashin nasara a ƙa'in tarihinta, ba ta rashin nasara.
Amma ba ta kai Garanti nasara ba.
To ai yanzu ba da Garanti za a yi ba, da haɗe-haɗe za a yi. Da haɗe-haɗe kawai za a yi. To shikenan, amma ina fata gobe za a yi lafiya a tashi lafiya. Kuma wannan zai ƙara cewa wane yana nan, wane yana nan, kamar yadda ya faɗa cewa wane ya bar wannan gidan rediyon an daina jinsa, maybe gobe za a gan shi, wani masoyin ya daina jinsa a nan, ko kuma kowane masoya san ka a nan sai ya ji ka a can. To maybe gobe baki da baki, yawwa, canjin aiki, ka koma wani ɓangaren, an daina jin muryarka, ka bar.
Ko kuma a samu canjin aiki daga wannan ɓangare wani ɓangaren.
To kaga gobe masoyi baki da baki za ku gaisa a yi abin da ya kamata.
Baki da baki za a gaisa. Bari mu shiga matakin ƙasa, inda hukumar shirya gasar Firimiya ta Najeriya mai daraja ta biyu NNL ta fitar da jerin jadawalin gasar cin kofin Super 8 da za a yi a filin wasa na Nnamdi Azikiwe da ke jihar Enugu daga ranar 7 zuwa 14 ga watan Yunin shekarar 2024. Daga shiyar arewacin Najeriya ko rana ta farko ga watan Yuni wasa ne tsakanin El Kanemi Warriors da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United da misalin ƙarfe 8 na safe, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Spring za ta fafata da Sokoto United da misalin 11 na safe. Kaga ana tashi daga wancan wasa. Haka zalika wasa na biyu, Nasarawa United da Sokoto United da misalin ƙarfe 2 na rana, sai El Kanemi Warriors da kuma Sporting Spring da misalin ƙarfe 5 na yamma. Wasa na uku ranar 11 ga watan Yuni zai kasance ne tsakanin Sporting Spring da Nasarawa United da misalin ƙarfe 10 na safe, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafar Sokoto United da El Kanemi Warriors da misalin ƙarfe 4 na yamma daga shiyar arewacin Najeriya. Mu je shiyar kudancin Najeriya, wasa na farko ranar 8 ga watan Yuni, Bayanet Limited da Mudiba da misalin ƙarfe 2, sai kuma Credit City da Inter Lagos da misalin ƙarfe 5. Wasa na biyu ranar 9 ga watan Yuni, Madiba Inter Lagos da misalin ƙarfe 8 na safe, sai Bayanet da Ikrodun City da misalin ƙarfe 11 na safe. Da misalin wato wasa na uku kuwa ranar 11 ga watan Yuni, Ikrodun City da Mudiba da misalin ƙarfe 10 na safe, sai Inter Lagos da Bayanet da misalin ƙarfe 4 na yamma. Duka dai a jihar Enugu ce za ta karɓi bakoncin wannan wasan Super 8 ɗin na gasar cin kofin NNL, yayin da ƙungiyoyi kimanin guda huɗu ne ake sa ran, Malam Aliyu, za su haura zuwa mataki na gasar Firimiya ta ƙasa Najeriya mai daraja ta farko.
To gaskiya idan ka kalli yadda tsarin yake, za ka ga wasanni ne a kofi a kofi, babu wani irin za a ce da wani isasshen, a ce an ba da isasshen lokaci. Kusan a taƙaice za a yi shi. To gaskiya na farko dai akwai yanayin za ka ga cewar akwai ƙalubale sosai, musamman wahala da yanayin yadda ma za su iya jurewa 'yan wasan, duk da dai wani za ka gani a mako ɗaya da za a iya gama wannan abun.
Kaga mako ɗaya.
To za ka gaskiya duka ƙungiyoyin za a sha wahala sosai, za su wahala tsakaninsu. To amma kusan za ka iya cewa gaskiya mai rabo shi zai iya samun wannan, tunda magana ake ta cewa
Kaga Malam Aliyu, daga shiyar arewaci ƙungiyoyi biyu ne ma Nura in ban yi kuskure ba, yayin daga shiyar kudanci
Daga shiyar kudu
ma biyu ne.
Kowanne guda biyu.
To kaga za ka iya cewa gaskiya mai rabo shi za ka iya gani a jerin gwanon wannan, saboda za ka ga akwai abin nan da ake cewa fatigue sosai. To amma dai duka dai yunkurin bai wuce a ga an samu waye, wane ne zai sha kuma wane ne zai tafi yawon duniya a dukkanin gasar. Muna fatan a yi lafiya a gama lafiya, amma dai 'yan wasa gaskiya za su ɗanɗana kuɗa yanayi na Yadda gasar za ta kasance.
Yadda wasan za ta kasance a yayin da aka buɗe gasar cin kofin ƙasashen da ke yammacin nahiyar Afirka, ɗan wasan tawagar Ghana in ƙasar shekaru 17 Black Starlet Joseph Nabi ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa a yayin da suka samu nasarar doke Ivory Coast da ci 5-1 a wasan farko na gasar cin kofin WAFU ɗin. Ƙwallaye biyun da matashin ɗan wasan ya ciki har da wacce ya samu damar jefa a bugun da ya kai sai mai tsaron raga, ita ce ta ba wa ƙasar Ghana damar yin raga-raga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ivory Coast. A wannan rana tawagar 'yan wasan Najeriya 'yan ƙasa da shekaru 17 ƙarƙashin jagorancin mai horarwarsu Mani Garba za ta fafata a wasanta na farko da ƙasar Burkina Faso da misalin ƙarfe 3 na yamma agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a filin wasa na Jami'ar Ghana. Duka dai a wannan fili da misalin ƙarfe 6 akwai wasa tsakanin Togo da kuma ƙasar Nijar. Malam Nura Akarmi Tarauni, mun ta kawowa tun sanda aka kira 'yan wasanni guda 51, sanda aka kira guda 20, sanda duk wasu shirye-shirye mun kawo. A yau ne Mani Garba za a fara yi mai alƙalanci, duba da a wannan rana da misalin ƙarfe 3 na yamma zai fafata wasansa na farko da ƙasar Burkina Faso.
To gaskiya ne. To ka zan kamar yadda ka faɗa cewa mun ta kawo labarai a kai da waye har MRI da aka yi. Aka zo aka kori wannan 'yan wasan da waye da ya fito wancan makon ma yake cewa ba matsala.
Gwaji.
A haka muka ce yanzu ba za mu gane cewa ba matsala ba, wataƙila kana faɗa ne don ka kare kanka ko kuma ka ƙara wa 'yan wasan ƙarfin gwiwa cewa za su iya. So amma yanzu gashi an zo lokacin da za ka tabbatar mana ba matsala da wasa ne mai wahala. Wasan farko a gasa yana da wahala ƙwarai da gaske. Samun maki 3 shi yake tabbatar da cewa za ka matsa mataki na gaba. Rashin samun maki 3 shi yake sa ƙila wakala shakku a cikin zuciyar mutane da magoya baya cewa ba lalle ya iya ba.
Ga wasa uku za a yi a gaba ɗaya ma abubuwan, tunda daga rukuni wasa uku za ka yi kafin ka tsallaka zuwa mataki na dab da na kusa.
Ka fito. To shine, to in ka fito wannan ka samu nasara a wasan farko, to kamar ka tsallaka ne, tunda kana nema akalla bai fi maki 3 ba ko 2 ma sai kaga ka haura.
Ka haura.
So gaskiya wasa ne mai hatsari kuma wasa ne mai ƙalubale ga shi ma na Garba din. Wannan ne zai tantance cewa kalaman da ya yi a makon da ya wuce cewa ba shi da matsala, 'yan wasansa za su iya, shine za mu gani. So daga wasan ne kuma sai a san wani sharhi za a yi da fashin baki.
Sai a san wannan sharhi za a yi da fashin baki. Kuna sauraron shirin labarin wasanni ne kai tsaye da yake zuwa daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Guarantee Radio hasken al'umma kan mita 94.7 zangon FM. Za ku iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94.7, sai a danna Kano a gaba. Lokaci ne kuma da za mu leƙa teburin 'yan talla, alabashi da zarar mun dawo sai shirin labarin wasannin ya ɗora. Masu raro, a dakace mu.
English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Kai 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 kai, doguwa, wa nake gani wancan a jikin mota kamar Mannar?
Sofi, ba kama ba ce.
A'a, to ya naga ya canja, kalli yadda jikinsa ya yi siɓil kamar bai taɓa ajiye teɓa ba.
Wannan yana daga cikin aikin Flomi Gym and Fitness Center da ke garin Kano, katafaren gurin motsa jiki na zamani da Munir ya ziyarta domin rage kitse da inganta lafiyar jikinsa. Suna da kayan motsa jiki na zamani da sauran na'urori da za su ba ku sakamako mafi kyau, musamman ga masu son rage ƙiba da masu fama da ciwon siga da ciwon shanyewar gaɓoɓi.
Aini na ga zahiri, ga mutum nan da nan ya koma suɓul.
Suna da ɓangaren Motsa jiki na mata zalla, ga kuma ƙwararru da za su ba ku shawarwari domin inganta lafiyar jikinku.
Madalla da aikin Plomi Gym and Fitness Center.
Domin samun kyakkyawan sakamako a fannin motsa jiki, a ziyarci Plomi Gym and Fitness Center da ke lamba 16 Bello Suleiman House da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, daura da ƙofar shiga asibitin Malam Aminu Kano, ko kuma a kira su akan lambobin waya kamar haka: 08038822072 ko kuma 08038684898. Plomi Gym and Fitness Center, gurin motsa jiki daidai da zamani.
Lemun marmari Chivita muna morewa kullum, ko ina za mu je, komai za mu yi. Chivita ne cantas, babu shakka ba sanya, da shi muke kure daɗi. Kankara in mun sanya, Chivita na ne abin marmari mai daɗi. Ga Chivita, lemun marmari, ga Chivita, lemun marmari, ga Chivita, kowa na da Chivita. Ga Chivita, lemun marmari, ga Chivita, lemun yawa, ga Chivita, kowa na da Chivita. Namu ne na shi ne, na tuna lemun sha mai daɗi, kayan itatuwa menene zaɓin ku? Na Chivita, babu shakka ba sanya, da shi muke kure daɗi. Kankara in mun sanya, Chivita na ne abin marmari mai daɗi. Yawa, kowa na da Chivita.
Tumarala, barkanmu da dawowa kai tsaye daga teburin 'yan talla, inda yanzu mun shiga mataki na nahiyar Turai, kuma za mu fara ne da gasar Firimiya ta ƙasar Ingila. Labarin da yake isar mu shine ƙungiyoyin gasar Firimiya ta ƙasar Ingila za su kaɗa ƙuri'ar amincewa ko akasin haka akan ci gaba da amfani da na'urar da take taimakawa alƙalin wasa wadda aka fi sani da VAR a wata mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers ce ta mika ƙudurin a hukumance zuwa ga hukumomin gasar Premier ta ƙasar Ingila, abinda zai saka a kaɗa ƙuri'ar lokacin da mambobin gasar za su gana a ranar 6 ga watan Yuni. Cikin sanarwar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers ta fitar, ta ce matsalar ta wato an samu matsaloli da dama wajen yanke hukunce-hukunce waɗanda ba daidai ba ne da al'adar ƙwallon ƙafa da aka saba gani. An fara amfani da na'urar ne a shekarar 2019 domin taimakawa alƙalan wasa da ke cikin fili wajen yin hukunci, amma kuma ana samun matsaloli da dama yayin hukunce-hukuncen da na'urar take yi. To mu je a kwanton wasanni guda biyu da aka fafata a daren jiya. Wasa na farko dai tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, sai kuma Manchester United da Newcastle, yayin da Malam Aliyu Umar Adam wasu tarihi guda biyu ne mana bincike na gano a wasannin nan guda biyu da aka iya fafatawa. Mu fara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda su ne suka yi wasan farko. Dan wasa Cole Palmer ya ci gaba da kafa tarihi wanda ya huce dan wasa Eden Hazard kenan a jefa ƙwallaye da yake yi, musamman a wasanni da suka gabata, ko in ce wasanni huɗu da Eden Hazard ya jagoranta, musamman a shekarar 2018 wajen jefa ƙwallaye. A haka zalika kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta yi wani sabon abu wanda a gasar nan gaba ɗaya ba ta yi ba, wasanni guda huɗu a jere lokaci ɗaya ta samu nasara a kai. Wasan da ta samu nasara shine akwai wanda ta doke Brighton ɗin a jiya, akwai kuma wanda ta yi nasara akan Nottingham Forest, haka zalika ta doke West Ham da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, duka dai a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Wanda ya zaka rigirgi take yi tsakaninta da irin su ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ɗin wajen karkarewa a matakin ƙungiyar da ka iya zuwa gasar zakaru ta nahiyar Turai mai daraja ta biyu. Mu je ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Manchester United kuwa mai tsaron raganta Andre Onana ya fuskanci shita-shitai akalla sun kai 200 a gasa guda ɗaya, ko in ce a league a kaka guda ɗaya. Kaga shine mai tsaron raga na farko a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da ya fuskanci wannan kai har munanan hare-hare, zan ce guda 200 a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Malam Aliyu Umar Adam.
To idan na fara da batun na'ura mai taimakawa alƙalin wasa, za ka iya ganin cewar zuwa yanzu a gasar Premier Ingila akwai guraren da za ka yaba la'akari da wani wata ƙwallon an samu sarƙaƙiya, amma fayyacewa daga gare ta za ka iya cewa gaskiya Alasan barka. Amma kuma akwai gurin da kuma za a ce Allah wadarai.
Kamar dai yadda Wolverhampton Wanderers ɗin ta faɗa kenan.
Yawwa, saboda maganarsa akan hanya take, amma a mahangata yana da la'akari da tsari da yadda ake gabatar da tsarin, kamar su alƙalan wasa amfani da wannan na'ura, saboda ka kalli Spaniya ba iri ɗaya ba ne, haka Bundesliga Jamus ba iri ɗaya ba ne, haka Serie A. Za kuma su kansu masu koyar da ko in ce alƙalan wasan suna da kamar wata izza ko kuma wani yanayi na tsaurin hali a lokacin da ake gabatar da wasan. Za a gaskiya gasar Premier nan wajen yawwa, yawwa, kamar yadda tsarin su Yawwa, su tsarin su alƙalan wasa na Premier da yadda suke da wannan baɗin da bambanci da sauran wayannan league league ɗin da nake magana.
Mahangar Kamala Aliyu, a kula da irin da ake gabatarwa a La Liga da sauransu. Gasanni.
Yawwa, wayannan gasannin da ake magana, gaskiya wannan yana ɗaya daga ciki. Idan ma misali za a ce za a iya gyara, to tsarin ya kamata a gyara, amma ba gaskiya ci gaba ce sosai idan ka kalli yanayin yadda ta kawo tsafta a harkar ƙwallon ƙafa. Sannan idan ka koma Cole Palmer, za ka iya ganin dama a yanayin da ya iya barin City, ɗan wasa ne wanda ya cuso ya kuso.
Ƙara ma afuwan, ba tare da na shiga maganar ka ba, a shekarar 2018 ɗin da nake so in ce zuwa da 19, wasanni guda 37 da Eden Hazard ya fafata, jefa ƙwallaye 16 yayi, taimako 15. A halin yanzu dan wasa Cole Palmer a wasanni guda 32 ya jefa ƙwallo 22, ya taimaka kuma an jefa guda 10.
To kaga shine ake cewa sarki goma zamani goma. Kaga shi Eden Hazard ba ma ya taka ƙwallo a halin yanzu. Zaka iya cewa abin da ya riga ya bari shine za a dinga kallo, la'akari da a yanzu ludayinsa baya kan dawo. Idan ka kalli kuma Palmer, gaskiya wani ɗan wasa ne wanda yake ya nuna tuntuni zai iya. Za a ko Manchester City akwai kuraye a gabansa, kaga akwai irin su Alvarez, akwai irin shi Haaland. Kaga ba zai yi a ce an ba shi dama ya kutsa a cikin sa, ga Phil Foden da sauransu.
Ga Foden.
To kaga zaka iya cewa gaskiya Chelsea sun yi farar dabara, sannan City ba su yi ragon azanci ba wajen barin Palmer ya bar su, la'akari da yanayi ne na ƙwallon ƙafa. Babu shakka gaskiya yadda ɗan ƙwallon yake ashir zai ci gaba da taka rawa gari sosai, duk da kaka ta zo ƙarshe, amma kalli Chelsea yadda suka fara gano bakin zaren. To kaga alama ce mai alamta cewar kakan muna fata da yiwuwar Chelsea idan suka kalli matsalolin da suke samun su nan da nan da can can da nan, za su iya magance wannan. Shi kuma Onana a gurguje, dama gaskiya ba abun mamaki ba ne ya samu wannan, saboda in ka kalli ƙungiyar tana fama da matsalar rauni, rauni can, masu tsaron gabanta da bayanta, zaka ga irin roshin ɗin nan ake saka a cire a saka yau Yawa gaskiya, saboda haka mai tarewa za ka gani ai ko da dukkan mai tsaron raga gaskiya in dai ba mai tare masa, to za a iya cewa kawai za ta iya koma maimakon ƙwallon ƙafa ta koma ƙwallon kwando a ta ji da ƙwallaye.
Wato dole sai an samu matsala daga mataki na baya.
To gaskiya bai zama abin mamaki ba, amma lam'ar da za samun ansar yana daga Ten Hag. Tun daga farkon kaka ya kasance ya kamata a ce ya iya kawo 'yan wasan da za su iya tarewa, sannan aka zo tsakiyar kaka kaga bai iya kawo ba.
Aka zo tsakiyar kaka bai iya karewa ba. Malam Nura Akarami Tarauni, gaban da Chelsea ta samu nasarar wasanni guda huɗu a jere tun shekarar 2025 a da 22, ina maganar a watan Oktoba shekarar 2022. Ga kuma taron da mamallaka ƙungiyoyi za su yi a wata mai kamawa akan na'urar da take taimaka alƙalin wasa. Ga fashin bakin da Malam Aliyu Umar Adam yayi, ya gamsu da kamun ludayinta, ya ce akwai 'yan matsaloli amma dai akwai buƙatar a tsaya a sake sabon tsari. Ban san kai yadda ka kalli naka fashin bakin ba.
Eh, to na fara nima da ita ba ɗin, gaskiya duk abin da aka kawo, Asiru, dole yana da matsalolinsa, yana da amfaninsa, sai dai a duba a ga amfanin ne fi yawa ko matsalolinsa. Gaskiya ba ni ina ganin kaso 70 amfaninta ya fi yawa. Ba yadda za a kawo abu dama a ce ba shi da matsala, dole yana da shi. Kuma ita ba ɗin nan, in dai ƙwallon ƙafa ƙungiya ce, dole wata ran ta taimake ka, wata ran ta tauye ka. In dai ƙungiya ce, wata ran sai ta taimake ka, kuma wata ran sai ta tauye ka. In dai ba ɗin nan an fara amfani da ita kuma a wasan ka ana amfani da ita, to haka ka'idar ta take. Sai dai kamar yadda ya faɗa ɗin cewa alƙalan wasan Ingila gaskiya kamar ana ba su ƙarfi da yawa, ka gane, har wasu sukan yi wa ba ɗin ma gadara.
Ka gane, in na baka irin su wannan da ake ce masa Professor Michael Oliver.
Oliver.
Yanzu Michael Oliver zai yi wahala ma kaga an kira shi a ba ya je ya duba. In ya zartar da hukunci ko ya je ya zartar da hukunci.
Anthony Taylor.
Su Anthony Taylor. Ka gane, duk akwai ba ɗin, amma kurakuran da alƙalan Ingila suke yayi yawa, kuma an ba su abin da an bai super power, an ba su ƙarfi da yawa, kuma ba a ɗaukan mataki a kansu. Ka gane, rashin ɗaukan mataki shine yake sawa kurakuran sun fi yawa a Ingila. In ka kalli Ingila gaskiya kurakuran sun fi yawa. In ka cire irin su Spaniya da waye, Ingila an fi samun wannan kurakuran da yawa. Kar ka manta farkon gasar sai da aka yi wajen mako nawa, duk mako sai an samu kuskure. Duk mako su Taylor ɗin, ka gane, su wancan alƙalin wasan Paul Tierney, su Anthony Taylor ɗin nan, duk dai aka sa za ga cewa Anthony Taylor sai an kama shi da laifi.
Su Tierney. Paul Ya ko wasu magoya baya ma da zarar sun ga shine zai musu alƙalancin busa suke ɗora hannu a
Ka gane? Anthony Taylor, saboda ai dole sai ka samu
Musamman a nan.
Da a can ɗin ma.
So dole sai ka samu kuskure ne a abubuwansa, dole sai an samu lam'a gaskiya a abubuwansa. So ni ina ganin gyaran kawai za a yi kamar doka za a sa wa alƙalan wasan, ko kuma in sun yi kuskure a dinga ɗaukan hukunci a kansu. Amma ba tana da matuƙar amfani. Sannan in ka je Chelsea kuma, Cole Palmer, wani abu ne da za a ce lokaci ne ana yi da yawa dama. Yanzu ɗan wasa zai zo kuma ya fi wani. Yanzu Erling Haaland ya karya tarihin Aguero a Manchester City. Harry Kane ya karya tarihin Lewandowski a Bayern Munich. Duk haka ne, in ɗan wasa ya zo kuma ta aure shi, sai kaga wanda yake da tarihi a ƙungiyar ya karya tarihinsa ya wuce. So lokacinsa ne yanzu. Kuma musamman ko jiya na ji wasu na cewa kamar wai Manchester City sun sake shi, bai dace su sake shi ba. Ya dace su sake shi. Ai Guardiola kamar wannan ya nuna bai masa bakin ciki ba kenan. Sanda yana nan a Manchester City ba wajen da zaka ɗauke shi ka sa shi. Domin ba za ka ajiye Mahrez ko ka ajiye su Grealish ka ɗauke shi ka sa shi ba. Ka gane, irin wasannin da Manchester suke bugawa da ƙalubalen da City suke fuskanta, ai Chelsea ba su fuskanci irinsa ba. Ka gane, a cikin gida kawai Chelsea suke fafatawa. So ba za ka haɗa da ƙalubalen da ya fuskanta ba. Kawai Allah ya kawo shi Chelsea kuma ya dace cewa yana kan zamaninsa, yana ƙoƙari. So lokaci ne kawai sai a ban masa. Amma Chelsea ta yi ƙoƙari gaskiya, cin wasa huɗu a jere ba tare da kunnen doki ba ko rashin nasara.
Tun shekarar 2020.
To gaskiya abin a yaba ne, kuma cewa kamar yadda muka faɗa wancan satin, Pochettino ya fara gano bakin zaren. So muna fata ya ci gaba da tafiya a haka. 'Yan wasansa da yawa sun fara dawowa daga rauni. Ugochukwu, Nkunku, duk gasu, Reece James, duk gasu sun dawo.
A jiya ma kaga ai Duk da dai James ɗin shi an kore shi daga wasa.
Ka gane, ya yi rashin ɗa'a wanda gashi zai tafi kusan wasa uku. So wasa ne za mu ce Chelsea na ce yanzu ƙalubalenta yana raguwa, kuma dole kai masa uzuri da yake cewa 'yan wasansa suna rauni. So sai ka yi masa wannan uzurin. Yanzu gashi ya gano bakin zaren, watakila ma a ga Chelsea a Europa mai daraja ta biyu yana fafata. So wannan zai sa mamallaka ƙungiyoyin, ka gane, ni ina ganin su yi masa adalcin su ɗaga masa kafa tun da har ya samu wani tikiti ya kai ƙungiyar wani mataki a
Ya kai ƙungiyar wani mataki. Bari mu je gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, masu sauraro a dakace mu. To kai tsaye daga gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya akwai wasa mako na 36 wanda za a ci gaba da fafatawa a wannan rana, wanda tun a daren jiya akwai wasannin da aka yi, su za mu fara kalla, yayin da Rayo Vallecano ta yi samu nasara kan Granada da ci 2-1. Haka zalika Sevilla ta yi rashin nasara a hannun Cadiz da ci 1 mai ban haushi. Celta Vigo na da 2, Athletic Bilbao na da 1, yayin da Atletico Madrid ta je har gidan Getafe ta samu nasara kan ta da ci 3-0. Akwai wasa a wannan rana, Las Palmas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis, yayin da Almeria da misalin ƙarfe 8:30 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, sai Real Sociedad da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia. Ba tare da ɓata lokaci ba, Malam Aliyu Umar Adam, saboda muna da labarai sosai a gasar cin kofin Copa Italia.
To za ka iya ganin cewa ita kanta wannan gasa ya riga an lashe, ruwa ta sha. Tuni Real Madrid ta yazu da kofin, tunda za ka ga cewa zuwa yanzu bai wuce wasannin ya wannan na kaza zai kare, wannan na kaza zai kare, wannan zai Yawa, wannan kuma zai bar gasar, wannan zai zauna, wannan zakarun Turai da shauransu.
Cika umarni kenan.
Kusan za ka iya cewa a guraben zakarun turan kusan za ka iya cewa ruwa ta riga ma ta gama sha cikin wannan.
To ruwa ta riga ta gama sha a wannan gasar. Bari mu je ƙasar Italiya.
To kai tsaye mun shiga mataki na ƙasar Italiya, kuma gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasar za mu kalla, Malam Nura Akrami Tarauni. Inda a jiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta samu nasarar ɗaukar gasar a wani wasa suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta wasan ƙarshe. Mu kalli tun bayan da aka fara fafatawa a gasar a shekarar 1922, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta kasance ta lashe gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasar Italiya wacce aka fi sani da Coppa Italia sau 15, ta ce a mataki na farko, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma take biye mata baya ɗauke da kofunan guda tara. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ita ma tana da guda tara a mataki na uku, yayin da Fiorentina a mataki na huɗu tana da guda shida, Lazio a mataki na biyar tana da guda shida, Torino a mataki na shida tana da guda biyar, AC Milan mataki na bakwai tana da guda biyar ita ma, yayin da Napoli a mataki na takwas tana da guda biyar, Sampdoria guda huɗu a mataki na tara. Parma a mataki na 10 tana ɗauke da guda uku, yayin da Bologna a mataki na 11 tana da kofin guda biyu. Ƙungiyoyin ku da suka taɓa zuwa wasan ƙarshe a gasar cin kofin ƙalubale na ƙasar Italiya su ne kamar haka tun daga shekarar 1922 zuwa shekarar 2024 nan da muke ciki. Shekaru 100 kenan da fara wannan gasa. Juventus ta je wasan ƙarshe sau 21, yayin da Roma ta je wasan ƙarshe sau 17, AC Milan ta je wasan ƙarshe sau 15, Inter Milan ma ta je sau 15, Torino ta je sau 13, Fiorentina ta je sau 13, Napoli ta je sau tara. Tun bayan fara gasar a shekarar 1922, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ce ta kafa wani babban tarihi na lashe gasar sau huɗu a jere a tsakanin shekarar 2015 zuwa shekarar 2018. A wannan kenan. Gashi a jiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta ƙara tafiya da wancan kofin biyo bayan ƙwallon da ɗan wasan su Dusan Vlahovic ya iya jefa tun a farko-farkon fara wasa, Malam Nura.
Eh to, gaskiya wasa ne da na ƙalubalen na ƙalubalen ne, don wasa ne da aka kai ruwa rana ƙwarai da gaske. Kuma na faɗa cewa Atalanta ba mutane ne masu daɗin bal ba yanzu, musamman suna kan lokaci su ma yanzu. Gasperini yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma yana da tarin 'yan ƙwallo. In ka kalli Juventus ɗin, kamar yadda ka faɗa, ai early goal aka samu da wuri-wuri Wannan bal ɗin ta tsaya, wanda normally mun san cewa early goal tana da wahala a farki irin wannan ƙwallon ta ba su nasara.
Da wuri.
Yanzu Atalanta dama ɗaya ce ta rage mata, ka gane, shine gasar Europa da za ta fafata a final. Shine wannan damar da take da shi, in ta ɗauka za ta tafi gasar zakarin nahiyar Turai. Tana mataki na kusan biyar ko shida ko sama da haka, na kusan bakwai ko shida. So dama ce ta rage mata. Juventus za a iya cewa bana ruwa ta sha, ka gane, ko da a mataki na huɗu ta karkare a gasar Serie A, ruwa ta sha, akalla ta samu riba, ta koma da wani abu, ka gane. Yanzu Yawwa, duk da an ce mu daina cewa hannu rabbana.
Hannu rabbana.
Hannu na dukan cinya.
Yawwa, ka gane, yanzu tun da wasan ƙarshe, yanzu Juventus tana mataki kusan na huɗu, kuma za ta je gidan Bologna a sati mai zuwa. So kaga ba lalle cewa ta karkare a matan da in aka samu nasara a kanta a mataki na huɗu za ta kare. So amma Allegri ruwa ta sha, duk da cewa tana son raba gari da shi, akalla sai a ce san barka ya yi wani abun ku zo ku gani. In ka ɗauka da irin kwace-kwacen su Bayern Munich, su Manchester, kaga dole ka yaba masa mataki na huɗu.
To ai Manchester ma akwai damar tafiya da kofi.
Eh, akwai damar, amma damar ba ta da yawa.
Dai ka ce irin su Chelsea.
Abin da yake yawa, amma abin da yake a takarda damar ba ta da yawa. Ka gane? To dole ka yaba masa yanzu cewa ya tafi da kofi, gashi a mataki mai kyau.
Arteta.
Sai Mikel Arteta, shi ma yana da damar tafiya a kofi. Shi ma yana da dama, babbar dama ma yake da ita.
Yana da dama. Tafiya da Premier.
Eh, babbar dama, dole mu faɗa yana da babbar dama.
Arsenal Kar gwiwa ta sanyi. Ala Aliyu Umar Adam, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bordeaux ce ta fara lashe gasar bayan doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Udinese a shekarar da aka fara gasar ta 1922. Gashi yau kimanin shekaru 102 da fara gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasar Italiya, Coppa Italia. Juventus tana ɗauke da kofunan guda 15.
To gaskiya za ka iya ganin cewar dama gasa ce wadda an jima ana fafatawa, kuma za ga Juventus kusan in ka kalli ko alƙalaman mai daraja ta farkon su ɗaya, za a kusan su ne akan gaba ma, la'akari da yadda suka dinga yi wa gasar Ɗauka kawai suka zo sai sun ɗauka, suka zo sai sun ɗauka. Kuma dama kofin ƙalubale za ka ga a wasu gasannin, musamman manya-manyan gasannin nan, za ka iya gani in ka ɗauke Ingila da shauransu da irin wa'innan, za ka ga wata ƙungiyar musamman a Ingila ta fi yawan cin babban gasar ta Premier, wata kuma a misali kaga Manchester, misali kaga suna da shi da sau 20. An kalla Arsenal, su kuma kan kofin ƙalubale ba wanda ya kai, suna da shi sau 14. A wasu Juventus za ka iya cewa suna da Serie A, sun fi kowa yawan Serie A, sannan kuma sun fi kowa yawan cin kofin ƙalubale. Su babu shakka gaskiya in ka kalli Juventus dole za su yi ta alfahari da kansu. Da haka dai za ga farkon kakar wasan sun fara da kyau, sai suka zo kuma suka dinga wannan tafiyar ta biri a yashi. Ƙarshe Allegri ya kasa gano an sa, wanda kuma gaskiya tsaikon rauni shi ya dinga ba Juventus matsaloli nan da can nan da can. Babu shakka gaskiya dole Allegri, ko da rahoto ya iya tabbatar cewa ya cika gwandansa da iska ya raba gari da su, to yana da wani abu da zai iya cewa eh, na zo ban kare haka kawai ba.
Ya zo bai kare haka ba. Bari mu je fage na zawarcin 'yan wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na tattaunawa da ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, Ollie Watkins, domin ta kawo shi ƙungiyar ya ci gaba da fafatawarsa. Yayin da ake ci gaba da tattaunawa tsakanin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Thomas Tuchel, da kuma hukumomin ƙungiyar domin ya tsawaita zamansa kenan bayan ƙarshen kakar nan. Biyo bayan sanarwar da ta fita, ɗan wasa Nacho Fernandez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zai bar ƙungiyar a ƙarshen kaka. To da dama wasu ƙungiyoyi daga gasar Amurka na ci gaba da zawarcin ɗan wasan mai kimanin shekaru 34 a duniya, ɗan asalin ƙasar Sifaniya. Ƙungiyoyin da daga gasar Major League Soccer ta ƙasar Amurka su ne suke zawarcinsa. To nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na zawarcin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City take zawarci, Bruno Guimaraes, nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham, ɗan asalin ƙasar Brazil. Newcastle, fatan za a yi min afuwa. Yayin da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Mikel Arteta, ya ce yana sanya idanu akan ɗan wasa João Neves, ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, wanda yake sa rai nan da makonni 6 ka iya zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, domin duka dai a wani mataki na ci gaba da yin garan bawul da yake son yayi. A nan kuma ɗan wasa Bruno Fernandes ya buɗe ƙofar tattaunawa da hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United domin ci gaba da zama a filin wasa na Old Trafford. A nan babban mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Xavi, ya bayyana cewar ɗan wasa Ronald Araujo yana jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wannan kalaman sun zo ne biyo bayan rahotannin da suke nuna cewa ƙungiyoyi irin su Bayern Munich, Manchester United, PSG na zawarcin ɗan wasan na baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To kaga wani kuma sabon labarin biyo bayan tattaunawar da ake da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Anan kuma har yanzu Manchester United na zawarcin wancan mai horarwa. Anan kuma ƙungiyoyi da dama daga ƙasar Saudiya, daga cikinsu akwai Al-Ahli kenan da Al Nassr, na zawarcin mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗan asalin ƙasar Brazil. Ina batu akan Alisson Becker, wanda shi ma da yiwuwar ka iya raba gari da hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, musamman yadda ɗan wasa abokinsa Muhammad Salah ka iya tafiya, har ma da mai horarwar da suke aiki tare. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Boca Juniors na zawarcin ɗan wasa James Rodriguez, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda yanzu haka yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta São Paulo. A wannan kenan fage na zawarcin ɗan wasanni. Kaga a nan ma ɗan wasa Casemiro na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin na ci gaba da samun zawarci daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly, ita ma dai daga ƙasar Saudiya. Malam Nura Akarami tare.
Eh, to in na fara da maganar Tuchel, na gaya ma cewa Bayern Munich ba su da option.
Ba su da zaɓi.
Eh, ba su da zaɓi. Zaɓin su ko ta na gaya ma a guda ukun nan ba za su wuce ba. In suka ƙi yadda, to sai dai Thomas Tuchel ya ci gaba da zama. Kuma abin da yasa suke so Thomas Tuchel ya ci gaba da zama, ranar nan na bibiye labarin cewa shekara mai zuwa a filinsa za a fafata wasan ƙarshe na gasar zakarin nahiyar Turai. So suna ganin kamar shi Tuchel ɗin yana da gogewar da, ka gane, zai iya samun musu nasara a gida, tunda har yanzu Hansi Flick suka ƙwallafa rai, kuma Hansi Flick har yanzu ba wata tsayayyen magana, ka gane, da suke yi da shi.
Amma dai ga Manchester ma sun shigo zancen. Sannan kuma Ollie Watkins, ni na masa fatan cewa ya tafi babbar ƙungiya kamar Manchester United. In ka sa Ollie Watkins da shi da Højlund, kamar abin zai zama akwai competition, akwai gasa a tsakaninsu. So irin wannan ne yake sawa ƙungiya sai kaga ana ta samun abin da ake so. Yanzu in Haaland baya nan kwana 2, sai ga Alvarez yana ta jefa kwallaye. So irin wannan yana kawo ƙungiya nasarori da yawa, abin da ake so. Amma irin su Nacho, su Casemiro, na ganin duk lokaci yayi da ya kamata su tafi kawai a ƙungiyoyin da babu ƙalubale da yawa. Yanzu irin su Casemiro ba za su iya a Manchester ba. Akwai ƙalubale, talent ɗin yayi yawa, ƙalubalen yayi yawa, ka gane? Su kuma shekarunsu sun ja da yawa gaskiya. So ina ganin irin su Amurka, su Saudiya ɗin nan ya kamata su tafi su ci gaba da fafatawa. Bruno Guimaraes ma ƙungiyoyi suna ta neman shi, ciki har da Manchester City, wanda har yanzu dan wasan bai fito yayi magana ba, duk da Tottenham na buƙatar sa, amma dai na san takura da ƙungiyoyi za su yi magana a kansa, shi ma zai ji ya kamata ya tafi wata babbar ƙungiya. Ga João Neves zai zo Arsenal, dan wasa ne dama irin na Arsenal din, abin da ake cewa yan guyin guyin. Shi ma an ka kalle shi yaro ne mai kyau kuma wanda kamar yana da future a ƙwallon ƙafa. So ni na ganin ya zo wajen Mikel Arteta zai taimaka wa Arsenal, Arsenal ma za su taimaka masa, zai yi suna ƙwarai da gaske.
Zai yi suna ƙwarai da gaske. Malam Aliyu Umar Adam, gashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana son ɗaukan ɗan wasan RB Leipzig, ina maganar Sesko, a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na ta ci gaba da yin yunƙurin yin garan bawul. Erik ten Hag ya ci gaba, wato zai ci gaba da horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A ɗan wasa Højlund na ƙungiyar Manchester United ya ce muddin mai horarwa Erik ten Hag zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ka iya samun sakamako mai kyau a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin an rasa inda ta dosa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da Sevilla na son ɗaukar ɗan wasan gaban Portugal mai shekaru 21 da ke fafata wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers, Fabio Silva. Borussia Dortmund na ci gaba da zawarcin ƙani ko in ce ɗan uwa ga ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ɗan wasan mai suna Jobe Bellingham da ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland da ke ƙasar Ingila.
Ita to in ka kalli jerin gwanon rahotannin nan, kaga in na fara da na ƙarshe ƙarshen nan, za ka ga wancan ɗan wasa ɗan uwa ga Bellingham, za ka iya cewa tsammani ake abin da ɗan uwan shi ya wala Allah ka iya yi. Sannan ka koma ga Arsenal, kusan zuwa yanzu gaskiya tuni ta tabbata cewar damuwarsu da matsalolinsu bai wuce ɗan wasan gaba ba, wanda za ka ga su kansu Manchester City za ka ga akwai lokacin da suka iya samun wannan matsalolin cewar za su kai iya gaci, za su kai iya yadda za su iya kaiwa, amma ƙalubalen mai saka ƙwallo a cikin komai kifi shi yake ba su matsala, wanda kuma ko ƙungiya ce aka cewa za ta iya cin gasa, to aƙalla tana buƙatar mai saka ƙwallo aƙalla wanda zai iya ci mata iya shi kaɗai ɗauki alhakin zai iya cin ƙwallo kamar sama da guda 25 a iya kaka kawai. To babu cewa gaskiya Arsenal suna da ƙishirwar irin wannan ƙwallon, dan ka ɗauke irin tun lokacin Aubameyang ba su iya ƙara samun ɗan ƙwallo wanda daga an zo kawai za a saka ƙwallo a komar kifi ba. Kuma a ƙarshe za a gaskiya Manchester United dole sai sun samo wa kansu ansa, saboda yanayin ƙwallon ƙafa zuwa yanzu ya zama na zamani, ba wai wancan tsarin da ake kawai a ɗauka a yi ta tafiya haka ta ci barkatai. So gaskiya dai a ƙarshe Manchester United abubuwan nasu suna fama da ciwon ciki, amma kuma suna maganin ciwon kai.
Amma kuma suna maganin ciwon kai. 08108824966. Masu sauraro, a shigo a wannan layi domin ba da gudunmawa a cikin shirin. Salamu alaikum.
A shi na fi mai shago da kan na Madrid.
Na'am, Nafi'u.
A kuma mun ji labarai, amma zan ɗauki labarin da Wolverhampton ta jagoranci wannan ƙungiyoyi akan cewa a soke VRA.
Na'am.
Ka san cikin wasan su da Arsenal abin bai yi musu daɗi ba gaskiya. Kuma ni ina ganin sun ce za su yi wannan abu, kullum ci gaba ake so, ai bayan da mutane ba za su yi, kuma abin da manyan ƙungiyoyi ake zargin su na danne ƙananan ƙungiyoyi, yadda aka soke wannan VRA ɗin ba wani canji za a samu ba, za a ci gaba da su ne, saboda su ba wani fito ne da su wasu ƙananan. Saboda haka ni ina ganin su tsaya su yi haƙuri kawai, abin nan kamar yadda na ji mai fashin baki ya faɗa, an bar taimake ka wata wata za ta taimake ka.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Nafi'u mai shago. Bari mu je ga layi na ƙarshe, mu je wurin maka, sai kuma mu koma ga masu turo da Saƙonni a shafinmu na Facebook. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Jamilu Abubakar bakin kogi Zaria.
Na'am, daga can ƙaramar hukumar Zaria.
Na'am.
Garin Zaria.
Birnin mutanen Kano ba.
To ai kai ka san Kano Madina ka. Ja mu je.
To shi ke da fari da ina wa Kano Pillars fata alkhairi.
Na'am.
Kuma rabuwar da ya rage wa Real Madrid wasannin ta, muna fata za mu samu nasara.
Na'am.
Domin suna hamara sun ce akwai shirin gagarumi wanda ba taɓa ganin irin shi ba insha Allah.
Na'am.
Kuma muna fatan zai tabbata da yarda Allah.
To muna
Fata da kare da fatan za ku tashi lafiya. Ibrahim Burga godiya shi kuma Allah ya ba shi lafiya.
To muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Ka ji fa Malam Ali.
Na ji.
Wai ba zan zayyane zai ce wai.
Ya ina ai wane shi wane.
To ka gani shine ai akwai irin su saƙon Umar Gaye dangin Minjibir sun turo da saƙonni, Abubakar Ɗayir Cambalin ya turo da saƙo a shafin namu na Facebook, Sa'idu Mane yar gaya, har ma da wato irin su Nazifi Idris Mararraba mai biyar, Abdulmajid Lawan Aisami, Muhammad Saminu Bello Saminu kenan ya turo da saƙonsa kai tsaye. Duka dai a shafin namu na Facebook ake ci gaba da turo da saƙonni. Malam Aliyu Umar Adam, idan an shirya.
Tana ganin A gurguje irin su Mubarak MK, Yaya Harisu Majesty, Mustin Baba, kai ma sako ya zo, irin su Dan Ali mai Manchester United, Abubakar Ilili Gumel da kuma labaran mai baya minis da ke unguwar Tukunta, kai ma saƙon ka ya zo. A ƙarshe kuma zan karkare da duka waɗanda suka turo mana saƙonni, muna godiya, musamman su Ibrahim Ibra da Gamba Player mai Arsenal da ke unguwar Maiduguri.
Malam Nura, sai a ɗan matso.
To Malam Ashiru, wannan saƙon na farko da ya ce a gaya wa Malam Ashiru na gan shi ya fafata wasa a filin Tarauni, kuma gaskiya hanya ce.
A to ai nan ka san ni ban fiye yin bal a ƙasa ba.
To ya ce yana so gobe in ka isa ya ganka ka hana Jabir wucewa, to shi ne zai san cewa da gaske ne.
Ya ce min da assist nawa zan yi wa Jabir.
To ya dai faɗa ce zai zo ya ganka, sannan ya ce Malam Nura kai ma na ganka, kuma na san da Manchester za su ganka da tuni sun sallami Onana sun ɗauke ka.
Muna godiya. Waye wannan?
Daga Musubawu MD Sulaiman Sau na Kawaji.
To muna godiya, Malam
Ya ce gobe za mu zo mu taya ango murna, irin su Ashiru mai Manchester United, su Sadiq Kiss da ya ce Young Star Professor su fafata wasa gobe in Allah ya kai mu, sannan wasa Golden Star masu fafata da Majalisa FC Giginyu yau da misalin ƙarfe 4. Jama'a salamu alaikum.
To muna godiya ga duka waɗanda suka turo da saƙo, irin su Lawan Abdullahi din mun ga saƙo, Nuhu mai Eba Boys mai Manchester United shi ma mun ga saƙo, har ma da Fad Lampard Tsamiyar Kara da Coach Reza Haruna Mexico da Dalha Yahaya mai Real Madrid shi ma ya turo da saƙo. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. A madadin kowa da kowa daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, sai shugaban shirin baki ɗaya Goga Kasan Hanya Abubakar Sadiq, sunana Ashiru Rabi Gidan Tudu nake cewa ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio. Mun bar ku lafiya.
Jiya dai an sa kafin da after ko?
Eh, na sa.
Yawa jagaba yanzu ma na rubuta guda biyu.
Wannan me yasa yake sauka ne? Me yasa yake sauka wani lokacin?
Ai kawai me ba.